Ce alhamdulillah. Ce alhamdulillah. Ce alhamdulillah. Shehu ya ce bayan haka godiya ga Allah. Shehu ya ce yana yi muku barka da zuwa da kuma samun dama a yi wannan ziyara. Shehu ya ce ita ziyara ana yin ta ne don Allah, ba don komi ba. Shehu ya ce in bawan Allah ne ka ji labari ne, bawan Allah ne ka ji labari ne, zuciyarka ta yarda, ta yi imani cewa da wannan bawan Allah akwai wani alheri tattare da shi, to ka ɗauro niyya, ka yi shiri, ka taso, ka baro gidanka, ka zo ka ziyarci wannan bawan Allah, Allah zai baka lada mai yawa wadda ta hi lada sallolin da saboda wannan aiki ne na daban, ba sa ka aka yi ba, ba komi ba ne illa ka yi don Allah. Kuma sai da ka wahalar da jikinka da dukiyarka ka samu wannan buƙata. Saboda haka shi ko Allah in ka ba shi kaɗan sai ya baka mai yawa. Saboda haka abin da asirin ziyara yana nan tattare, yana nan da yawa, wanda wasu abubuwa cikin sirrin ziyara ba za a faɗa ba. Shehu ya ce muna fatar Allah shi ba ku ladan ziyara, zuwanku da komawarku. Ko da shike Shehu ya ce tahiyar an zo makare ƙwarai, kuma Shehu bai yi niyyar wani dogon majalisi ba, saboda Shehu ya ga irin yanayin mutane. Shehu ya ce saboda haka don abubuwan da Shehu zai faɗi kaɗan ne wanda ya shahi kowa da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya lizimta ma mutane sani nai kahin su bauta mai. Daga cikin sani nai akwai sanin ayyuka nai da kuma sanin siffofi nai da sunaye nai. Mutane gaba ɗaya an talito su ne don Allah ya bayyanar da sunaye nai da sifofi nai da ayyuka nai ta hanyar su. Saboda haka duk abin da kaga yana gudana, haka Allah ya shiryo shi, ba mai hanawa. Musulunci abu ne mai daraja cikin al'ummomin da an kayo waɗanda ba musulmi ba. In an kasa mutane 1000, waɗanda an musulmi cikinsu gaba ɗaya ba za su kai 1% ba na mutanen, ba za su wuce 10% gaba ɗaya ba. In miliyan 100 ne, to ba a samun miliyan guda musulmi. Saboda haka ɗan ne Allah ya zaɓa. Kun ga saboda kahirai sun ninninka mu yawa, kuma da ɗaya haka nan ne. Sai dai Allah na rinjayar da mu saboda tauhidinmu, saboda riƙe Allah. Shi ne matalicin kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da salloli biyar. Kafin ya taho da sallolin nan biyar, sai da aka Isra'i da shi. Tun sallolin nan suna 50, To har suka komo biyar.
In ya zo Annabi Musa ce koma a
In ya zo dai Annabi Musa ya ce koma a rage ma.
Ya ce to yanzu kan ya ji kunya.
Ya ce to yanzu kan ya ji kunya, bai komawa.
Biyar ɗin ga in an haɗa da nafiloli da mutane ke yi, ƙiyamun laili, raka'atayn al-fajr, ba'da maghrib, shafa'i da wuturi, in ka haɗa su duka
To biyar ɗin ga in mun ka haɗa da nafiloli da mutane ke yi, ƙiyamun laili, raka'atayil fajari, ba'al magaribi, shafa'i da wuturi, to in ka haɗa su duka za ka samu suma
kuma salloli biyar ɗin
waɗancan salloli biyar ɗin rakawoyinsu, in ka haɗa da rakawoyin wa'yanga da nafilolin nan 50 ne daidai.
haɗa da da nafilolin nan 50 na daidai. Saboda haka bayan Allah suka yi
Saboda haka bayan Allah suka yi hikima
suka sa ƙiyamun laili 10, shafa'i da wuturi,
suka sa ƙiyamun laili 10, shafa'i da wuturi,
raka'a biyu na safe, raka'a biyu bayan magariba, sannan sallar duha raka'a.
raka'a 2 na sahe, raka'a 2 bayan mangaruba, sannan sallar luha raka'a 8.
In an ka haɗa su duk sai a ga ana samun sallolin nan na asali 50.
In an ka haɗa su duka sai ka ga ana samun sallolin nan na asali 50.
Amma waɗannan da na lissafa bayan Allah mutanen da sun ka wuce suka riga mu
Amma waɗannan da Shehu ya lissafa yanzu, bayan Allah mutanen da suka riga mu suna riƙe da su ƙwarai.
suna riƙe da su ƙwarai. Sai daga bayan gani
Sai daga bayan gani
harkar duniya ta zo sai aka yi watsi da su.
da harkar duniya ta zo sai aka yi watsi da su.
Yadda har tsohin mutum suka rasu
Shehu ya ce hatsayin suka rasu
ba su bar waɗannan nafiloli.
ba su bar waɗannan nafiloli ba.
Kuma
Sannan kuma
baiwa da Allah ya wa mutane musulmi masu sallah ta shafi kowa da kowa.
wata baiwa da Allah ya ma mutane musulmi masu sallah wadda ta shahi kowa da kowa, da an gama sallah raka'o'i sun kammala, da ka gama raka'o'in nan
An gama sallah, raka'a huɗu sun kammala, da ka gama raka'o'in nan sun ƙunshi halara
sun ƙunshi halara 5.
sai ka karanta subhanallah
Sai ka karanta subhanallahi subhanallahi so 33, ta kudusiya kenan, walhamdulillahi walhamdulillahi so 33, zati kenan, Allahu akbar Allahu akbar so 33, af'alu da sifatu da ahwalu komi da komi na ciki.
33, wato kudusiya, alhamdulillah alhamdulillah 33, zati, Allahu akbar Allahu 33, ka samu halara biyar, ka haɗa da haƙa'iƙ salasa, ka zama kamilin arifi.
Ka samu halarori 5, ka haɗa da haƙa'iƙu salasa, ka zama kamilin arifi.
Ko baka san wannan ba, Allah zai baka lada gwargwadon mutum.
Ko baka san wannan ba, Allah zai baka lada gwargwadon muƙaminka.
Waɗanda suka fahimci wannan kuma abin da suka samu tajalli ba za a lissa.
Amma waɗanda suka fahimci wannan kuma su abin da suke samu na tajalli ba za a lissafa shi ba.
Kamar da na faɗa, ba zan tsawaita
Saboda haka kamar da Shehu ya faɗa, ba zai tsawaita majalisi ba,
ɗauki hankalin wasu.
kada a ɗauki hankalin wasu
Waɗanda sun ka halarta wurin nan ba su wazifa ba, amma suna da niyyar karɓa.
waɗanda suka halarto gurin nan ba su karɓi wazifa ba, amma suna da niyyar karɓa.
Allah ya taimake su.
Allah ƙarfafe su su karɓa.
Akwai wani ina kuma nan
Shehu ya ce kun ga wannan bawan Allah bai ji ko ɗis, amma rada Shehu ya tafi can sai ya rungumi Shehu.
bai ji ko ɗis, amma ran da muka ce can sai ya runguma komi aka inda duk za ana wani aiki har wazifa sai ya zo ya zauna ana wazifa yana saurare ba ya ji, amma har a gama.
Komi ake, inda duk za a wani aiki har wazifa sai ya zo ya zauna, ana wazifa yana saurare ba ya ji, amma har a gama.
Kuma yanzu ya sai an taho da shi.
Har kuma yanzu ya tsaye sai an taho da shi.
Muna roƙon Allah shi karɓe
Shehu ya ce muna roƙo Allah ya karɓi ayyuka ne, duk abin da ya ba kowa Allah zai ba shi, wannan ba shakka.
duk abin da ya ba kowa Allah zai ba shi. Wannan ba haka zuwa ne ya yi min umarni ƙwarai da gaske.
Saboda haka zuwa nai ya mai unwani ƙwarai da gaske.
An gane shi, an karɓe shi, an sa cikin halara.
An gane shi, an karɓe shi, an sa shi cikin halara ko da yaushe. Fatiha salatul fatihi, kowa ya kudurce buƙatar shi ta alkhairi, Allah ya biya mashi.
Ya rage namu.